Tura ta kai bango, Hassan Makeup ya zazzagi G-Fresh. Da alamu Abba Gida Gida zai zarce zaɓen 2027 a jihar Kano. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa tura ta kai bango a halin yanzu. Hassan Makeup ya fito a fusace inda ya zazzagi G-Fresh Kano State Material. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, sai ku biyo mu ku ji asasin magana. To da fari dai a halin yanzu fa mun hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na fitaccen ɗan masana'antar TikTok, wato Hassan Makeup. A halin yanzu fa tura ta kai bango bayan da G-Fresh yake aiko masa da habaici. To a halin yanzu fa Hassan Makeup ya fito ya daddanna masa buhun ashar. Masu sauraron mu, a halin yanzu fa wannan dalili na faɗa fa duk Maryam Nicki Minaj ce ta haɗa wannan faɗa. Domin kuwa tun bayan da Hassan Makeup ya furta ya ce yana son ta, shi kuma G-Fresh ya fara jin haushin haka. Inda daga bisani ne fa shi kuma G-Fresh ya samu abin yi inda yake turo da Hassan Makeup saƙon habaici. Inda duk a cikin wannan labaru da muka kawo muku za ku ji cewa da alamu fa Abba Gida Gida zai zarce zaɓen 2027 tun bayan da aka hango shi inda yake ƙara rabawa matan jihar Kano kuɗi domin a dinga tallafawa matan aure kuma da waɗanda ma ba su da shi, domin su ɗora jari, in ma ba su da shi su fara sana'a. Wannan kuɗi ne ya fito daga gwamnatin jihar Kano inda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fara rabawa. Daga jiya zuwa yau har kawo gobe muna sa rai. Masu sauraron mu, ga dai fayafayen bidiyon, sai ku ga da idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mutanen Tukur, fatan kun tashi lafiya. Zan wuto in yi magana akan duk wani ɗan kasuwa, duk wani ɗan kasuwa da ya san yake business, da ya san ana sayan kayan shi, da ya san mutane suna yawan kiran shi, da ya san mutane suna iya samun WhatsApp ba na wasan yaro, yana samun message sosai. Na san bai san irin wannan abin da zan huto in waɗi a yanzu. Dan Allah ran ku tsaya ku fahimce ni kuma ku saurare ni. Dan Allah kuma ku bari. Shi lamba da ake ɗorawa, mutum ya ɗora lamba shi, ya ɗora kasuwancin shi, ya ce ga shi lamba na ɗora, me siye ya yi magana, wanda ba siye ba zai yi. Dan Allah dan annabi kai magana. Me yasa kuke kira? Me yasa kuke magana? Ko me yasa in ka san baka sai ba ka mutum zaka kiraye shi? Me yasa in ka san baka sayan ka mutum zaka yi mishi WhatsApp? Akan me yasa? Ni ba ni kuke ma WhatsApp, yara na kuke ma WhatsApp. Dan Allah dan annabi ku bari. Dan Allah dan annabi ku bari. Dan Allah in kuna wa Allah kuna wa annabi ku bari. Duk wani dan kasuwa bai san irin wannan abu. Wai sai ga mutum gari gari, kaya nake so kaza da kaza, turo min. In dai sai na turo miki kake saya, in turo miki wallahi kake siyi. In dai sai na turo kin zaba kin sha wahala a tura miki kayan, turo min kaza, a tura a tura a tura, daga ba a ce na kiraye ka. Kina so miki Allah isa? Ban na wannan abin ni babu zancen in tura. Kawai in kina sayan kaya, gashi nan wane na ga kaya ina so, nawa yake, kaza yake, kwanta mai nita ne, gashi bari in ma depo. Kana da kwanta, kana da account na Najeriya, ina da, bari in tura ma kuɗin ka. Shi kenan, magana ta ƙare. Kawai haka nan, kawai haka. Ku kira mutum ku rinka mishi tambayoyi, ku kira mutum ku rinka mishi sha mace kai, ku kira mutum ku rinka tambaye shi wai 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 ina su wanci. Ko kuma a kira ka a ce dan Allah na ga kaya a gurin wance, dan Allah na yi mata magana, ni na dora. Ita gwada ta dora kayan fukwa mata magana, ita ba kuɗi ba take so. Duka ban na san wani abin, dan Allah kun shi. Ban na so yara na sun kamun kuka, sun kamun kuka. Dan Allah dan annabi ku bari. Duk wanda ya san lamba wanda ke dora, in dai ba ni ba ne na bashi lamba da hannuna, wallahi kai ya kira, ban na so. Allah ya isa. Ina da liji kira kan kira, pa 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 pa, WhatsApp kan WhatsApp. Duk wanda ya gaya ma yara na kan ni, duk wanda ya kiraye su, in ji kun ga mutum alama ba sai ba sai kawai ku yi blocken shi. Ko kuma kashi an kira ka, alo, wai sai kashi an ƙyale ka ƙyale bloke. Ko kuma kashi an kira ka kana ɗoka da ka ce alo, sai kashi an ce maka wi wi a ina kaya nake so. Da Allah malamai mai san kamara ka ɗauki wai ka san me sai kun ji. Wanda ka shiga WhatsApp ɗin mutum da kaga mai sai ma kana ga alama, wanda ba sai ba sai na waɗi ayi blocken shi ko ayi. Duk wanda ba sai ka ba zai in yi ɗauki lamba ya kai ku kira ko ku yi bloki, ba na abu ne ba. Ko ni karan kai na an na amshi waya katari waya uku ce an na sa aiki nake yi da su. In dai na ga alama mutum ba sai ba zai yi, wallahi ko na gani na yi bloki. Dan Allah dan annabi dan Allah na roƙe ku, dan Allah duk masu irin wani halin dan Allah ku bari. Ni dai wallahi, ni dai wallahi inda na san kaina, wallahi ƙarya ne mutum ya ɗora lamba in ɗauka in ce maka biyu. In ka ga na ɗauki lamba to ka tabbatar da sayan kayan ka zan yi.
Wai sai ka ji an ɗauki lamba, wai an ce wai na kiraye ka. Duk baka tashi ba sayan maganin sai daga baya, duk baka tashi ba sayan maganin, baka san ba ka kira mutum ɗin, ka ɗauki lamba ka kiraye shi. Saboda mi? Wannan kuna ɗaukan alhakin mutane kwa. Kuna sawa a shiga WhatsApp ɗin wanda yake da ciwo, ba a shiga mana shi, kuma ku da ba sai ba za ku yi kun ɓata mata lokaci. Ko kuma sai ka shiga mata rage rage kun sha hira duniya wannan, turo min account ɗinka, sai dai wani zancen kuma wani jikon a gari zance ya wata wata 2 ya ɗago ma ya ma hai hai na kutuma buru uba. Ban na so to ni. Na ga mai rana duk uban da ba kaya ba zai sai ku yi buloken shi, ba magana wani abu ne ba. Menene to?
Jama'a, bari in baku labarin abin da ya faru cikin wannan bidiyon na mai girma gwamnan jihar Kano. Wannan bidiyon ne na ɗauke shi da hannuna a jiya a fadar gwamnatin jihar Kano. Sannan zan baku labarin abin da ya faru a cikin wannan bidiyon. Jama'a, a jiya ne mai girma gwamnan jihar Kano ya ƙaddamar da rabon tallafi da ya saba wanda yake yi duk ƙarshen wata na mata iyayenmu na gida domin jarin dogaro da kai. Wanda a jiya an ba wa mata sama da 5,000 kuma daga 44 local government da muke da su a jihar Kano. Abin da ya faru cikin wannan bidiyon shi nake so na baku labari. Bayan matan da suke karɓar wannan tallafi na jari sun hau layi, ana kira local government by local government. Kowace uwa tana zuwa tana karɓar wannan jari cike da farin ciki da murmushi. Shi ma mai girma gwamnan jihar Kano cike da farin ciki da murmushi. In za ku duba za ku ga yana ba da wannan kuɗi kuma yana dariya. Kwatsam sai aka zo kan wata mata wacce take ɗauke da wata ƙaramar yaro ne ko ƙaramar yarinya. Bayan mai girma gwamnan jihar Kano ya ba wannan matar wannan kuɗin da yake ba wa kowace uwa domin jarin dogaro da kai, sai ya lura wannan yarinyar da ta ɗauko akwai wata lalura a hannunta. In za ku lura, ga gwamna nan yana riƙe hannunsa yana haka. Sai ya lura akwai lalura a hannun wannan yarinyar. Cak gwamna ya tsaya yake tambaya me ya faru. Ina daga gefe sai na ji MC na cewa mai girma gwamnan jihar Kano ya umarta da a haɗa wannan matar da kwamishinan lafiya domin a ji menene matsalar wannan yarinyar domin a magance. Ina wajen kawai sai ne na ce yau ya wannan uwar za ta yi, wani irin farin ciki za ta nuna duba da yacce gwamna ya nuna kulawa wa 'yarta. Ita jarin tallafi ta zo karɓa, amma hankalin gwamna yana kan 'yarta har ya lura da akwai wata lalura a hannun yarinyar. Sai na ce wannan uwa wani irin farin ciki za ta yi, duba da yacce na san irin soyayyar uwa da ɗa, uwa da ɗa. Kamar ni dai yanzu gani ƙato da ni, girme girme da ni, amma akwai time ɗin da in na kai ban shiga gida ba za ka ji babata sai kira na take, sai kira na take. To in na tuna da irin wannan sai in ce wani irin farin ciki wannan uwar za ta yi. Shin wannan farin cikin kawai da gwamna ya sa wannan mahaifiyar, wallahi farin ciki ne wanda iya wannan farin cikin zai iya bashi nasara a jihar Kano. Wato gwamna yana da wani lura, yana da wani kulawa wa al'ummar jihar Kano na musamman. Shi yasa kullum nake ƙoƙari in wayar da kan al'ummar jihar Kano cewar ba wai soyayya ba ce siyasa. Ba wai soyayya ba ce siyasa. Plant wani tsari kake da shi a kanmu mu da mu za mu zaɓe ka, wannan shine. Na haka mu daina wahalar da kanmu. Abba yana wasu abubuwa na ban mamaki da nuna tausayi ga al'ummar jihar Kano. Allah Ubangiji ya samu dace.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga da yadda a halin yanzu tura ta kai bango, wasan makeup masu comment section, ko kuma dai in ce an comment section, suka sako su a gaba bayan da duk lokacin da ya ɗora tallan kayansa sai a samu wasu ɓata gari inda suke kiransa da a lambar waya ko kuma dai suke kiransa suke damunsa. To a halin yanzu ya fito inda ya ce fa shi wannan abubuwa da ake masa ba so yake yi ba. Masu sauraron mu, a halin yanzu menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Sannan kun ga yanda alamu ya nuna Injiniya Abba Kabir Yusuf zai zarce zaɓen 2027 a jihar Kano. Inda a halin yanzu fa wannan abu ya ba kowa mamaki bayan da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fara empowerment na mata, inda yake rabawa mata kuɗi domin su sa jari a sana'o'in yau da kullum.
Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafun labarai da zarar mun ɗora. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zazzafan labaru. Mun gode.